Wasu ki fara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo ne da in yi magana don ku fahimta damuwan da ake ce wai na kore yarinya na akan Rara ya mata wakan zogale. Ni ban taba koren yarinya na. Yarinyar nan dai ina zama, last month ne wani ya kawo mini ita. Tana aiki tare da wata mata, aka kore ta. Suka roke ni in ɗauke ta, na ce mata harakan zogale nake yi. In za ta yi in dinga dafa, ina da wani branch a Yahuza Suya, sai su dinga zuwa suna saida da wata yarinya Dina. To ni kwana 5 da ya wuce sai suka ce mai Rara ya zo ya sayi zogale, ya ci, ya ce zogalen ya yi daɗi, zai dawo. A jiya ina shagona a Gimbiya Street, wajen karye 11 ta zo ta ce mini za ta bar aiki gobe, tana so in biya ta. Sai na ce mata, to dare ya yanzu Fati, ina zan samu kuɗi in biya ki? Kin san kasuwancin nan da kuke zuwa a Yahuza ba tafiya yake daidai tun azumi. Sai ta ce min ita dai tafiya za ta yi, za ta yi aure ranar Juma'a, za a darma mata aure, kuma ina da witness da yawa da ta gaya ma, ta ce za ta je ta yi aure gobe ranar Juma'a. Yau da na tashi na ji na nemi aron kuɗi, na ba ta salarinta a gaban mutane. Na ce mata, Allah ya baki zaman lafiya, ban da hali da na taimaka miki akan kin yi aiki da ni wata 1 zuwa wata 2. Yanzu na yi mamaki, social media an sa ni ana zagi na, ana ce wai na kore Fati mai zogale saboda wai Rara ya yi mata waƙa. Ni Rara ya yi mata waƙa, wallahi tallahi har murna na yi. Don ban gane ba. Dan Allah dan Annabi na roke ku, ko musulmi ko Christian, gaskiya a daina ɗaukar hakkina. Ni ban kore ta ba, ce min tai za ta yi aure gobe, za a darma mata aure ranar Juma'a, in bata kuɗinta. Na bata kuɗinta, na yi mata fatan alheri. Gaskiya duk wanda ya shiga hakkina na bar shi da Allah da manzonsa.